Daidai da 11 ga watan Rabi'ul Awwal bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Daidai yake da 24 ga watan August, wata na takwas kenan, shekara ta 2026 miladiya. A tare da ni akwai manya-manyan malamai. A dama na, kamar yadda ake gani, akwai a Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid, wanda aka fi wa take da Hayaki Fidda na Kogo. Akarmakallahu, muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ɗaya gefen nawa akwai Dr. Sulaiman Mahmud Al-Azhari Al-Misri. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
A gefensa kuma a Sheikh Abu Razaina ne, Malam Nuhu Ubala Ibrahim Faki. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'umma sun san abin da ya gudana, ko kuma in ce da yawa ko mafi yawancin al'umma sun san abin da ya gudana a wannan ƙasa a ranar Asabar shekaran jiya kenan, inda aka ga wasu dandazon ko cincirindo na wasu da aka kira malamai da suka tattaru a birnin jihar Jigawa, garin Dutse, domin nuna goyon baya, kamar yadda gidajen jaridu suka bayyana, akan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wato tazarcensa, inda kuma mun ga fuskoki da muka sani na wasu daga cikin manya-manyan malamai la shakka, da kuma wasu matasan malamai da kuma ɗaliban ilimi. A bisa wannan gaban ne da kuma wannan matashiyar, in Allah yadda wannan shirin namu zai gudana. Akramakumullahu, abinda aka tattauna a wannan taro, kamar yadda bayanan rufe taro ko jawaban rufe taro suka bayyana da kuma abinda jaridu mabambanta suka bayyana, shine cewa ga malamai nan kusan mutum 500 sun zo sun sa hannu sun rattaba yarjejeniya akan goyon bayan tazarcen shugaba Bola Ahmad Tinubu a wa'adi na biyu. To mu kuma tunda addinin nan, Allah karamakallahu, nasiha ne, kuma duk cikin mu limaman juma'a ne, kowa daga cikin mu kuma daidai gwargwado yana da ɗalibai, kuma yana da waɗanda yake gaya wa su ji, sannan kuma ya yi da'awa, kuma yana kan yi, yana cikin wannan tsari na gwagwarmaya na faɗan gaskiya akan abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi rayuwa baki ɗaya. Sannan kuma wannan abu ne wanda ya riga ya shiga midiya, har mun ga wasu irin reactions. Me zan kira wannan al'amarin da Hausa, malam? Reaction. Eh, mun ga yadda dai haka mutane su martani da yadda mutane suka harzuka, ta inda aka fara zagin malamai da cin mutuncin su, kamar yadda wasu suke faɗa, da dai taɓa adalcin su, adalar su, da dai abubuwa mabambanta da aka yi ta faɗa a midiya. Sai muka ga cewa tunda abin ya shiga midiya, kuma malaman nan ba ɗaya ne ba biyu ba, har mutum 500, kuma kowa da garinsu, kowa da jiharsa, mu ma bari amfani da wannan kafa ta midiya domin isar da wani muhimmin sako. Akan muka ba tare da na cika mu da surutu ba. Abu na farko dai, ni dai har ga Allah a iya sani na da kuma abin da na shaida a rayuwa da kuma abin da ya gudana na mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu, wallahi a karamukallahu, tsakani da Allah, mulki ne wanda yake talakawa ba su ji daɗin sa ba. Mulki ne wanda yake ya sa talakawa a cikin damuwa, ya sa talakawa a cikin masifa da bala'i, ana cikin halin yunwa da fatara da rashin tsaro, ba a iya bacci da ido biyu, ba a cin abinci a ƙoshi. Wato garin ya zama, ƙasar ta zama yadda ta zama. Duk mai hankali zai kai akan makalla, ko ƙaramin yaro zai faɗi wannan al'amarin. To kuma sai gashi abin mamaki, malamai da suke iyayen al'umma, wanda al'umma suke rawa da bazarsu, suke ganin idan za a kwato musu ‘yancin su to malamai ne a sahun gaba. To abin mamaki kuma sai aka ga kamar a iya cewa akasin haka, tunda wannan mulkin da ya gashi ga yadda yake, ga yadda kuma aka gudanar da shi. To amma kuma an zo an ce ana goyon bayan tazarcen wannan mulkin wanda ya sa talakawa a cikin hatsari da fitina da bala'i da musiba da kakana kai. To a karan farko, a karan mukallahu, Sheikh Malam Kabir Bashir Abdulhamid, ta kanka zan fara. A wacce mahanga ka kalli wannan al'amari? Kuma in yau ga ka ga malaman nan a ƙara tara masu mutum 500, wanda sako za ka isa gare su?
Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Ɗan uwa masu kallon mu, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka wannan zama a dalilin yin sa kusan yan uwantaka ne a addini ya janyo shi, musamman ma abin da ya yaɗu a midiya. Babu laifi idan an zo an tattauna a kansa a bainar jama'a, kowa yana ji yana kuma gani. Wato lamari na tallata shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a wannan yanayi abu ne wanda za ka iya cewa ya saba da tunani, ya saba da hankali, ya saba kuma hatta da addini. Ba mu da wata ƙiyayya da shugaban ƙasanmu, muna son sa, muna ƙaunarsa, ɗan uwanmu ne musulmi wanda Da Allah ya kaddara cewa wannan ticket na Muslim Muslim da aka yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ina ga da za a tarar da mu a sahun gaba wajen tallata shi da ƙoƙarin ya ɗore har abadan abada a wannan ƙasar tamu. Domin ko babu shakka a matsayinmu na musulmi, wanda musulmai su ne wanda suke majority, a ce kuma ga wani tsari na musulmi shine shugaban ƙasa, mataimakinsa ma musulmi ne, kaga wannan tsari ne mai kyau wanda duk wani musulmi zai farin ciki da shi idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So amma dai sai zamanto an waye gari cewa duk manufofin da ake magana a kansu dangane da dalilin da yasa aka yi Muslim Muslim ticket, wannan za a iya cewa kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba. Maimakon al'umma su samu sauƙi, maimakon jihohin da yake fatan a ce sun taso, izzan musulunci ta sake tabbatuwa a waɗannan jihohi na Yarabawa, akasin haka ake samu. Banda matsaloli da Malam Musa ya ambata na matsi da al'umma suka shiga ta kowane ɓangare na rayuwarsu, wanda kuma za ka ga su masu mulki babu wannan matsin tattare da su. Mafi yawanci duk wanda kai magana da shi a cikinsu zai ce suna da kuɗi, kuma kuɗin nan gashi nan ana zargin cewa ana bayarwa, wanda ake ganin cewa ana tare da shi akwai zargi cewa wannan za a ɗauka a bashi ya ci gaba da walwalinsa, ya tafa takarsa a cikin al'umma. So malami a irin wannan yanayin ya je ya goyi bayan wani tsari wanda ya san cewa tsarin nan ba abin da ya kawo sai koma baya a walwala da rayuwa ta al'umma, babu shakka wannan cin amana ne na addinin Allah, cin amana ne na al'umma baki ɗaya. Ba batu ne na ra'ayi ba. Kullum na faɗa, idan ana cewa siyasa ra'ayi ne, to shi malami ba za a ce da shi siyasa ra'ayi ne a karan kansa ba. Me yasa? Saboda shi mutum ne da Allah ya bashi ilimi, mutum ne da ya jingini zuwa ga addini, cewa duk wanda malami zai ce a yi shi, to wajibi ne a tabbatar da cewa wannan mutumin nagartacce ne, wanda idan an zaɓe shi zai zamanto ya sauke nauyi na amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Kenan malami na da bambanci da ɗan jagaliya, malami na da bambanci da gama garin mutum. Gama gari zai za a yi zaɓe a matsayin ra'ayinsa, amma malami zai ga cewa shi yake karanta mutane cewa baya halatta ya aikata wani abu har sai ya san hukuncin Allah a kansa. Wannan nan ya gwada shekara 3 da watanni ya kasa taɓuka komai, ya kasa ka ci gaba, ya kasa kare rayuka na al'umma, ya abubuwa duk sun taɓarɓare, harkar ilimi ta lalace, ɗalibin da dashi yake biyawa kansa an zo an lafta masa kuɗin makaranta, sai aka fake da cewa sai dai ya ci bashi domin ana ya biya kuɗin makaranta kuma ana bin sa. Da fa shi yake iya biya wa kansa 35,000, 40,000, 50,000, 60,000, ɗalibi yana iya biya. Sai aka ninka masa gida uku, wani aka ninka masa gida biyu, ya kasa biya, sai kuma aka ɗauko ana cewa ya zo ga wani bashi a bashi ya ci wannan bashin, wanda mun gani a ƙasashen Turai wanda suka ma ci gaba suna kuka saboda bashi na haka ilimi da suke ci. Daɗin daɗawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya mu'amala da shugaba, za a yi shugabanni wasu za su shiga wajensu, duk wanda ya shiga wajen shugaba, shugaba ya ƙarya ya gazgata shi akan ƙaryarsa, shugaba in zalunci igoyi bayan wannan shugaban akan zaluncinsa, manzo Allah ya ce ba ni babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kan ma ya zo tafki na. Amma wanda ya shiga wajen shugaba, shugaba in ƙarya ice ƙarya ne, wannan ba daidai ba ne, bai taimake shi akan zalunci sai manzo Allah ya ce wannan nawa ne, ni ma nasa ne, kuma shine wanda zai sha daga tafki. So malaman da suka halarci wannan waje aka ce da amincewarsu cewa mai girma shugaban ƙasa ya kawo ci gaba, an tashi an lissafo waɗannan ci gaban, daga ciki an ce harkar tsaro an samu mai sauƙi a ciki. Sai mu ce mu a ganinmu harkar tsaro ba sauƙi aka samu ba, da kanin ba mu san ana ta'addanci ba. Amma nan Gwarzo da a ƙafa ma mutum zai iya takawa ya je. Yanzu ƙauyukan Gwarzo akan iya shigowa da Tsanyawa da Shanono, Akan iya shigowa a kama mutane, a yi kidnapping ɗinsu, a tafi da su. Yanzu ba Kano ka ce da shi an samu sauƙi, a ka tsaro yadda ba zai yadda ba. Saboda abin da yake jin sa a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi ya zo masa har gida yanzu. Nan nan Tsanyawa, nan nan Shanono, nan nan Gwarzo, wanda kusa ne muna kallon sa, tafiya ce ta 'yan mintuna mutum zai ji.
A karon kallaya ta a yankin Yarbawa ma yanzu Oyo, ɗaliban Oyo.
Ɗalibai ba a taɓa yin kidnapping ba, amma an zo ana yi.
lokacin ba a taɓa yankin Yankin nasu ma shi shugaban ƙasa.
So kaga kenan batun a ce ai ta tsaro wai an samu ci gaba, malamai kuma suna zaune aka yi wannan zancen, kaga babu shakka za a ce malamai ba su sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu. Na biyu, ana batun ayyuka na raya ƙasa da aka yi. An ce tituna da shugaban ƙasa yake, titin dogo na jirgin ƙasa da shugaban ƙasa yake, kowa ya sani. Allah ya ji kan Janar Muhammadu Buhari, tun lokacin sa ake waɗannan ayyukan. Kano to Abuja lokacin Buhari aka fara shi, kowa ya sani. Aka titin dogo shi ma lokacin Buhari aka fara, duk al'umma sun sani. Amma malaman da suke wakilan al'umma a gabansu aka yi waɗannan zantuka, ba su sake ba su tashi sun ce ba haka ba. Aka ce da goyon bayansu da sa hannunsu suke neman shugaban ƙasa ya dawo. Su babu shakka a matsayinmu na almajirai muka ga wannan akwai nau'i na zalunci, akwai nau'i na cin amana. Mu fito mu faɗa cewa waɗannan malaman ba da yawun al'ummarmu suka yi wannan taron ba, da yawun jama'arsu suka yi wannan taron ba, ba da yawun almajiransu suka yi wannan taron ba. Kowa da aka gan shi ya je ne a ƙashin kansa, ba wakilta kowa, kai ko gidajensu ma ba sa wakilta. Yin addini a cikinsu, kowa raɗin kansa ne ije wannan waje aka yi zantuka a gabansa, ita shi ya to watakila Allahu a'lamu ya je ne fi sabilillahi ko ne fi sabilil mal, wannan ba mu san tunda ba a gaban aka yi. To amma dai su malaman nan muna gaya musu cewa lokaci ya wuce, lokaci ya wuce da za a zo a ce wai za a yi tallan wani ticket wanda bai taɓuka komai ba. Lokaci ya wuce da za a zo a ce wai za a zo a tallata mutane wai musulun musulun. Mutane sun waye, an ci gaba, mutane ba su gani a ƙasa ba. Da haka malamai ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku tallata mutane wanda suka cancanta a kowace jam'iyya yake. Ba batun jam'iyya ga malami. Malami yana neman ina ne wane ne ya aiki, ko a wace jam'iyya yake, ko a APGA yake, ko a APC. A APC akwai wanda sun yi aiki a mukamai mabambanta, ko a Kano za ka lissafa ka ce wane da wane sun yi aiki. A Najeriya wane da wane za ka ce sun yi aiki, suna jam'iyyar shugaban ƙasa, sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Amma shi dai shugaban ƙasa bai sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Da haka muna bayan malamai shawara da ɗaliban ilimi cewa su ji tsoron Allah, cewa ba batu ne na ra'ayi ba. Wallahi ba ma da wani manufa na musguna wani ko cin mutuncin wani ko ƙage ga wani. A'a, mu muna kallon maslaha ta al'ummanmu ne, cewa wannan mulki babu abin da ya ƙaga mutane face talauci da fatara, babu abin da mutane suka girba face wahala a cikin wannan mulki. Da haka wannan shine ɗan abin da zan faɗa. Malamai su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su tallata a waɗanda suka yi aiki aka gani a ƙasa, sawa'un a gwamnoni ne, a sanatoci ne, a 'yan majalisun tarayya ne, 'yan majalisun jiha ne, a zo a tallata su cewa na ga aikin ne, da haka muna goyon bayansa. Al'umma ba za su ci mutuncin ku ba, ba za su zage ku ba, ba za su yi muku wani hauragiya ba. Amma daga lokacin da aka ce wane ya kasa yin komai, kuma kai malami ka hau mimbari ko ka fito a wajen karatu ka ce za ka tallata shi, to idan an zage ka ko an ci mutuncin ka, to ba malinta aka ci mutunci ba, domin ko ka tallata abin da yake na zalunci ne, mutane suka yi maka martani a kai. Allah ya sa mu dace.
Akaram kallahu Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan bakan damiyar nasiha. Kafin na je ga dan uwa Dr. Sulaiman Mahmud Al-Misri, akaram kallahu tambayar da zan yi zan mata sharar fage. Akaram kallahu, mun san da yadda al'ummar mu take girmama malamai. Komai sai a ce malaman addini, malaman addini, mutane sun ɗauke su a matsayin iyaye tunda sun ba su amanar addininsu.
Kuma duk malaman nan da muke gani, mutum 500 da aka ce an gayyata an yi wannan taro da su a babban birnin jihar Jigawa a shekaran jiya, cikin garin Dutse kenan, dukkaninsu kowa yana tutiya ne da addinin. A cikinsu akwai lauya, a cikinsu akwai injiniya, a cikinsu akwai architect, a cikinsu akwai wanda ya karanta political science, wani ya karanta kaza, amma ba da sunan komai ya je ba sai da sunan addini. Saboda haka tamkar suna wakiltar addini ne a wannan wuri, shi yasa ma aka ce malamai. To kuma wannan kalmar sai ta yi wa al'umma girma a zuciyarsu. Shi yasa mala ai ba shi yasa Al-Hafiz Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin sa ba, Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin. To su waɗannan malaman tamkar sun je ne suna wakiltar addini, kuma suka yi endorsing, wato suka ba da goyon baya da amincewa 100% ga wannan ticket na Muslim Muslim ticket. To amma abin da muka gani a media shine tayar mana da hankali malam. Ba ma so a kai ga wani wuri, ba ma so a kai ga wani rami a afka cikinsa. Shine lokacin da za a ce ma ga baki ɗaya kwata-kwata kimar malamai da darajarsu da alfarmarsu ta gama tsarayewa a cikin zukatan talakawa, ta yadda malami ma abin addini zai zo ya faɗa ake sauraron sa, ba don kuma ba sai dan yadda aka ga yana goyawa azzalumai baya, sai dan yadda aka ga yana goyawa wasu waɗanda ba a gamsu da mulkin su ko shugabancin su ba baya. To akar muka Allah, tambayar da zan yi shine, yanzu wace irin aƙiba za a, wanne irin ƙarshen al'amari, yaya ƙarshen al'amarin zai kasance in har malamai suka yi sake, saboda da Allah a iya cewa ko don kwaɗayi, ko don son duniya, ko don rashin hangen nesa, ko dai wani abu da za a iya faɗa, in suka yi sake, ɗan mutuncin da ya yi saura da yar darajar da ta yi saura da kimar da ta yi saura ta ahlul ilmi ta gama rushewa, to yaya al'umma za ta tsinci kanta? Sannan kuma wane ne yake da alhakin wannan al'amari in ya afku? Akarmukallahu Dr. Muhammad Suleiman Almisri, Suleiman Mahmud Almisri, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa ɗan uwa Malam Musa da irin wannan mukaddima da yayi da kuma ƙarin bayani ɗan uwa Malam Kabir Bashiri akan wannan al'amari da muke tattaunawa kai. To gaskiya abin da nake so na cewa ɗan uwa ɗaliban ilimi da malamai da masu da'awa su sani cewa wannan aiki da suke kai suna wakiltar Allah ne kuma suna wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai magada annabawa ne, kamar da Annabi sallam ya faɗa, ulama warasatul anbiya. To kuma ya kamata dukkan wani wanda zai zauna a wata kujera ko ya hau kan wani mimbari ko kuma ya je ya yi bayani a wata gaba, to ya sani cewa yana wakiltar Allah ne, yana wakiltar Annabi. To kuma kaga idan wakiltar Allah da Annabi kake, to dole ya zamto dukkan abin da zaka faɗa da iya ƙoƙarin ka, iya ijtihadin ka, ya zamto ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. To amma abin da ya bayyana irin wannan matsaya da muka gani, aka ce wasu daga cikin malamai har guda 500 a wannan yanki namu na arewacin Najeriya sun taru suna goyon bayan mulki irin na shugaban ƙasa Tinubu akan cewa ya ci gaba. Wannan abu ne wanda yake a zahiri za ga cewa ba daidai ba ne, ba don komai ba. Idan ka ɗauki shi Tinubu a mahanga na addini, za ga cewa ba abin da ya taɓa kawo addini, balma addini ni a yadda nake kallon al'amuran bai taɓa tsintan kansa a wani yanayi marar daɗi wanda aka samu koma baya ba musulmai a abubuwa da yawa kamar irin wannan kara. Sannan kuma idan kalla ɓangare na rayuwa, za ka taɓa abin da taɓa ka mutane, ba abin da taɓa ka mutane. Mun kalli ɓangaren addini, ko shekaran jiya na ga cewa Najeriya ta zai ta kulla wasu agreement da ƙasa ta Yahudawa wanda suke aiki tuƙuru wajen sun ga sun murƙushe musulunci. Abubuwa da yawa, abubuwa na agreement wanda aka yi da Isra'ila, wanda a da ba haka ba ne. Shugabannin ƙasashen baya da ba sa irin wannan al'amura. To ka kalli ɓangaren addini, za ka ga ba wani ci gaba, ba wani abin da yawa addini. Ka kalli ɓangare kuma na rayuwa, za ka ga cewa al'umma suna cikin mummunan yanayi, ana cikin ƙangi, al'umma suna kokowa da abin da za su ci. Yunwa ta yi yawa, fatara ya yi yawa, jahilci ya yi yawa, matasa ba karatu, an gama sakandare amma ba za a iya shiga jami'a ba saboda da karatu ya zamto ya yi tsada. Al'amura na rayuwa sun lalace, ci baya ta kowane ɓangare, ta ɓangaren zamantakewa, ta ɓangaren tattalin arziki, kasuwanci, kalle da kasuwanci zai ke a wannan jiha tamu da sauran jihohi na Najeriya. Aikin gina ƙasa, ba wani abin da kalli Afghanistan fa, ƙasan da ya suka fito daga sun yaƙi. Shekarar da nake ganin cewa sun yi announce ɗin cewa sun gama da matsalar wutar lantarki.
Take 24 hours.
24 hours. Afghanistan fa, shekara da sama da shekara Wajen 40 suna yaƙi. Shekara 20 gama yaƙin su da Amerika, ko yaƙin su da Amerika. Kafin nan malama sun shekaru wajen 20 a baya suna yaƙi. Amma kalli da yake mutane masu manufan gina ƙasansu, da aka ba su ƙasansu, ɗan shekara nawa sun gama da Shekara 5 sun gama da wutar lantarki.
Shekara 5. Suna kera motoci.
Ba abin da ba sa yi yanzu kana gani.
Ba wani abin
Ci gaba, harkar noma ya bunƙasa, harkar wuta ta bunƙasa, komai ya bunƙasa. Amma mu Najeriya nan muna zaune, ka ga yadda al'amura kullum suke taɓarɓarewa, kullum ƙara ci baya ake.
Shugaban ƙasa ma ya
Ya ce cewa in bai gyara wuta bai dawo kar a zaɓe shi.
Kar a zaɓe shi, to ya gyara ta?
To kaga bai gyara ba.
Wuta bata taɓa samun ci baya ba irin lokacin shugaban Bola Ahmad Tinubu.
irin wannan lokacin. To malam, ba ma wannan ba, ka kalli waɗannan yankuna namu na arewa. Idan ka tsallaka nan makwabciyar mu Katsina, kullum sai an kashe mutane.
Ƙwarai kuwa.
In ka tsallaka ka je Zamfara, kullum sai an kashe mutane. Idan ka je ka Kebbi sai an kashe, in ka je Sokoto, in ka je Niger, in ka je Kwara, jini ke zuba.
Niger.
In ka je ka nan a arewa maso gabar, ko ka je ka Yobe, ka je ka Maiduguri, zubar da jini mutane ke ƙwarai ko yankin Alƙaleri da nan duk zubar da jini ake.
Yobe, Maiduguri da yankin Bauchi, Alƙaleri
To kaga idan ka kalli ta kowane ɓangare na rayuwa, babu wani abin da zaka ce wai wannan shugaban ƙasan ya yi wani kataɓus wanda ya cancanci al'umma su mara mai ba, musamman ma malamai, wanda suke wakiltar Allah, suke wakiltar Allah.
Malamai. Allahu akbar.
Wanda a zahiri ba abin da muke gani sai bakin zalunci. Masu kuɗi suna ƙara kuɗi, talakawa suna ƙara faɗawa cikin mummunan matsanancin yanayi.
Talaucewa, cikin ƙangi da wahala.
Zalunci ya bayyana. To idan mutum har da gaske wakiltar Allah yake, in har da gaske wakiltar Annabi yake, to Allah ya ce mana: "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar." Allah ya ce kada ko karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci. Ka kalli irin ta'abir in Alqur'ani mai girma cewa zalamu, mana ita sahu da zulm, ko ya suka yi zalunci.
Zalunci. Ko da mai adalci ne ya zalunci.
Ko da mai adalci ne ya yi zalunci.
Ba ma cikakken azzalimi ba.
Kwarai, ai da cewa Allah ya ce wala tarkanu ila zalimina, kaga wani za ce kar ku karkata zuwa ga azzalimai.
Wanda sifa ce lazima kenan.
Kwarai ko.
Amma wannan ko sau ɗaya mutum ya yi zalunci ya kauce hanya, balle kuma wanda daman ta'adarsa ce.
To shi ne To ka gani.
Wal iyaz.
To kaga irin wannan gwamnati wanda abin da ya bayyana in banda bakin zalunci da tatsa jinin talakawa da jefa mutane cikin mummunan yanayi, cikin mummunan kangi, da kuma irin mulki na nuna wariya, an da yankinmu na arewa ya zamto sariyar waye, ba wani abu na ci gaba da ake kawo wannan yanki, dukkan wasu abubuwa da ci gaba ɓangaren sa yake.
Manyan mukamai, Al'amuran rayuwa, kwalta ce.
Zalunci da ya bayyana. Zalunci ya bayyana ƙarara.
Empowerment, wai san kai.
Zalunci ya bayyana.
San kai.
Sun gama shan demokuraɗiyya, yanzu kuma an dawo mu za mu zo mu sake zaɓen sa.
Kwarai kuwa.
Kuma muka zaɓe shi.
Sosai kuwa. Ka duba sanda aka ci aka kafa gwamnatin, an ce Muslim Muslim, amma bai aka ba musulmai?
Babu.
Duk ba duk wata kujera hassasa mai kyau mutanen sa aka ringa ɗauka ana ba.
Gaskiya.
Ko amma yanzu bayan an gama wahala sun ciro man kenan, an zo kuma za a yi gwagwarmaya domin a ƙara kafa wata gwamnatin, sai an zo an ɗauko an bamu shugaban kamfen, an yi kaza, an yi kaza, an yi Kaga wannan
Kuma kan kallon mu dai ba mu ga taron reverends ba da fastoci su ma sun yi irin wannan abin da malamai suka yi.
Abun takaici kenan, malam. Abun takaici kenan.
Eh, su da suke masu ma ƴaƴan mowa ɗin kenan.
To akar makalla, baka ga taron malamai na Kiristoci da suka je ba maganganu masu nauyi suka ga shugaban ƙasan ba? Har ana magana cewa ba su wanye lafiya ba.
Da yake da kuma suka zo suka fasa kwai. Kwarai kuwa, suka fito suka faɗa a jaridu.
Kuma 'yan siyasan su suka fito suka mara musu baya, suka ce suna tare da fada-fada su suka ga shugaban ƙasa.
Eh, duk da abin da ake musu na ci gaba.
Kwarai kuwa, duk da cewa duk hidiman da yake wasu yake komai, dukkan makamai da kaza kaza, neman yarda su yake ko. Amma mu ka ga yadda ake mana, mu ne saboda lalacewa irin namu, an samu su mutane sun cima manya-manyan rawani, sun zo sun ce wai suna wakiltar malamai, suna wakiltar al'umma, suna goyon bayan wannan gwamnati wacce a zahiri zalunci ne ya bayyana.
Subhanallah.
To malam, abin da ya fi hatsari a wannan al'amarin shi ne, abin da ya fi hatsari shine dole malamai da ɗaliban ilimi mu kula. Idan ya zamto al'umma, dama a wanda yanki namu mutane kala uku ne wanda al'umma suke da aminci da su: akwai sarakuna, akwai 'yan siyasa, akwai malamai.